Wato a dukkan lokacin da Pi Core Team suke halving, ma'ana suke rage yawan samun Pi, a daidai wannan lokacin nake ƙara ganin shi da wani value da wata kima. A daidai wannan lokacin nake ganin cewa ya kamata na ƙara dage dantse wajen mining, wanda a daidai wannan lokacin wasu kuma suke rasa ƙwarin gwiwa, tunanin cewa ai ba a samu da yawa. Duk abin da ya kasance ana samun shi da yawa, dole zai kasance ƙimar shi ta ragu. Kuma dama wannan shine halin cryptocurrency ma, abin da ta goya mana, ta koya mana, ta sanar da mu shine idan abu ya kasance yana da yawa, to ba zai samu high value ba, amma idan ya yi ƙaranci, to zai samu value mai yawa, wanda mutane da yawa ba su gano hakan ba. Ya za ku ji cewa sai mutum ya yi kwana 30 yana mining sannan zai samu 2.16 Pi, ma'ana Pi guda 2.16? Haka zalika sai mutum ya yi shekara ɗaya sannan zai samu Pi guda 25.92. Wannan wai muna magana ne kan cewa da ba za a ci gaba da halving ba, a ci gaba da tafiya haka kawai, kuma ba zai ci gaba da ainihin tsukewa ba based on yadda mutane suke ba da considering wajen mining. Wato Pi Network yana ƙara samun daraja, yana ƙara samun value. Da yawan mutane sun daina mining saboda suna ganin ba a musu migration ba, ko kuma matsalar da suke fama da ita a account ba a yi solving ɗinta ba. Ya kamata ku gane cewa Pi Network ya zo da revolution wanda yake ƙoƙarin ganin cewa kowa ya shigo daga cikin wannan revolution. Asalin 1 billion total supply na Pi da aka fitar, an fitar da shi ne based on lissafi na population ɗin duniya da muke da shi, domin ya yi daidai da abin da kowa zai iya samu ko da a ce ya yi mining, wanda kuma ba zai yi a ce kowa ya yi mining ba. Dole wasu za su tsira da shi, wasu ba za su tsira da shi ba. Ma'ana wasu za su yi, wasu ba za su yi ba. Don haka wannan opportunity ne gare ka, ka yi kuma ka ci gaba da yi, kuma ba a ƙare ba, ana kan yi. Yanzu maganar da ake yi, gaba ɗaya abin da aka yi mining out of abin da population na duniya za su iya mining, ko half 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 percent, sai ka raba Pi gida takwas, har yanzu kila zan iya cewa ba a wuce yin kashi guda ba. To amma kuma ba a samun shi da yawa. Hakan na nufin cewa mutanen da za su shigo gaba masu mining sun fi mutanen da suke ciki yawa, amma kuma abin da za su samu bai kai abin da mutanen yanzu suke samu ba. Hakan na nufin bai kamata ka yi wasa da wannan opportunity ba. Kada ka yi considering nawa ake sayar da shi a kasuwa ko a wani wuri, wannan duka ba naka ba ne. Wato ku gane cewa Pi Network sun riga sun yi ma 10 million plus KYC members, sun yi musu migration, sun tsallake, sun yi KYC kuma ai migration. Me suke so su yi yanzu shine sun mai da hankali kan abin da ya shafi utilities, ma'ana use case inda za a riƙa zuwa a yi spending Pi. Me amfanin kun tara shi amma kuma ba za ku iya sayar da shi da ainihin kasuwanci ba? Wanda wannan shine main target ɗinsu. Ka fita batun wai nawa yake tafiya, nawa yake, ko nawa kake samu, ko kuma matsalar da kake da ita. Alhaji, kawai ka ci gaba da mining, time will tell. Da yawan mutane za su yi mamaki idan na gaya musu cewa na yi shekaru kusan 5 ko 4 da wani abu da yin KYC, amma har yanzu ban tsallake ba, ko kuma na ce har yanzu ba a min migration ba. Haka zalika mutanen gidanmu da nake ma mining da waɗanda suke close to me, ba wanda ya sa migration ko yanzu ko har yanzu. Wasu kan yi mamaki, amma kuma haka nake ba da update. Na san ko ban samu ba za ka samu, ballantana ina da confidence na cewa is one day one time. Wannan shi ake kira opportunity. Dama part of 10 places where money hide, wato wurare guda 10 waɗanda kuɗi suke ɓoye, wanda Dr. Olumide ya yi magana a kai. One of them is money hide in opportunity. So it's part of opportunity ka zo ka yi mining, ka tara abu, lokacin da aka zo za a yi launching ko aka yi launching, ka samu alfanun shi. To why not ka fara kuma ka bari? Ok, ana samun kuɗi ne ta hanya uku a cikin Pi Network, wanda hanya ta farko shine ka shiga cikin total mining rate.
Hanya ta farko shine base rate, wato base rate shine abin da general members kowa yake samu, wanda yana tafiya ne based on population of pioneers da kuma population of waɗanda suke danna mining every day. To a hakan ne ake distributing ɗin Pi equally ga kowa da kowa, wanda a kowane awa ana samun 0.0030, wanda sai ka yi 24 hours za ka samun 0.072, wanda sai ka yi rana guda sannan za ka samun a sai ka yi rana guda za ka samu 0.072, sai ka yi 30 days za ka samu 2.16, sai ka yi shekara ɗaya kana mining sannan za ka samu 25.925, wato Pi 25. Wannan kenan. Don haka za a ci gaba da halving. Kaga kenan ba za ka iya samun ko a haka aka baka ba za ka iya tara Pi 20 ba, saboda dole ka yi missing. Nan gaba kenan ba za ka iya tara Pi guda ɗaya ba a shekara. Inda aka dusa kenan, kuma a daidai lokacin ne za a yi ma industry ɗin yawa, ana buƙatar Pi. Then sai boosters, true boosters, wanda ƙarƙashin boosters ne aka samu na biyu kenan. Na farko mun ce base rate, to sai kuma boosters, ƙarƙashin shi ne aka samu security cycle, wanda zaka zaɓi ko da members biyar ne waɗanda suke legit, waɗanda suke yin mining Pi Network. Sai kuma lock off reward, ma'ana abin da kai lock off a shekara ne ko a wata nawa ne, da kuma how many percent, shine lock off reward. A nan ne ake samun ainihin Pi ɗin. Sai kuma mining reward, wanda a nan ne aka samu referral ainihin team, referral team ɗinka, abin da za ka samu daga gare su. Sai kuma utility usage bonus, wanda shine ya shafi utilities da ecosystem da ana ta ginawa, wato use case, wanda Pi Browser tana ɗaya daga ciki. Duk mu kana amfani da Pi Browser za ka riƙa samun wannan kuɗin. Then sai kuma a node bonus, wanda wayanda suke amfani da system su suke samun irin wannan. Don haka abin da ya sa kuka ga an rage yawan yin migration da kuma mai da hankali wajen solving wasu issues da wasu matsaloli da ake fama da su a account ɗin mutane, saboda core team ya fi mayar da hankali wajen samar da wannan ecosystem da wurin da za a yi spending Pi. Saboda mi? Saboda waɗanda suka yi mining ɗin Pi. Saboda idan aka samar da waɗannan abubuwan, to akwai waɗanda they are ready stay su purchasing kaya, kuma ya fi zama unique da aje a yi ta canza Pi ɗin zuwa wani currency daban. Kun ga ya zama ba kuɗi ba kenan. So wannan zai ƙara jawo yawan members, zai ƙara sa a ƙara gano cewa lallan a wannan abin is reality, kuma lallai is revolution ne wanda yake inevitable, ma'ana guguwa ce wadda taso da kuma ba za ta dakatu ba. Me tunaninka? Don haka ya kamata ka sa a ranka Pi yanzu aka fara. Idan har kai kaɗai kake yi ko daga kai sai matarka, ka sanya ɗiyanka waɗanda suka kai adadin shekarun da ya kamata a ce an musu mining. Har ƙanwata wadda take last born ɗinmu bata kai wannan 18 years ba, ina mata mining. Kuma ko da a ce bai ba, a yanzu nan zan fara. No matter how little zan yi gaining daga gare su, ba ruwana da yayi kaɗan. A yanzu nake ganin value ɗin shi. Why you? Kai me yasa? Wannan shine. Don haka ku yi sharing wannan bidiyo, ku yi liking, ku yi comment, ku yi sharing domin 'yan uwa su amfana. Ina muku fatan alkhairi, kada ku bari a bakku a baya.